To, mun ɗan sami katsewar network ne, amma dai kamar yadda muke faɗa cewan yau Litinin 20 ga watan Rajab, hijira 1446, kuma ya yi mana daidai da 20 ga watan 1, 2025. To za mu tashi hadisin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. An Aisha ta radiyallahu anha, Alhafiz Ibn Hajar, Allah ya ƙara masa rahama da yadda, ya ce hadisi an karɓe shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ƙalat ta ce, innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man atal gha'ita, wanda ya je wa kwari, ya je biyan buƙata, falyastatir, to lallai ya suturtu, ma'ana ya kare kansa, kada ya zauna a inda za a dinga, ma'ana kada ya yi a yanayin da za a dinga ganin al'auransa kenan, ya karu iya mutuƙa wajen karuwa. Saboda haka haramun ne mutum ya zo ya yaya kansa a gaban mutane don yin biyan buƙata. To hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mu absa kunya da suturce al'aura, domin mai hankali wato yayin al'aurarsa zai wato ɓata masa, ma'ana zai munana shi. Kaga don haka ne ma ake kiran wato yanayin, ake kiran al'aura ake ce mata sau'a ko? Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan, inji Allah, yuwari sau'atikum warisha. Saboda dole mutum ransa zai ɓaci in dai mai hankali ne, ya ga cewar jikinsa ya yayu har ya zamana ana iya kaiwa gare ga tsiraicin shi. To da haka shari'a ta yi umarni da a kiyaye. Saboda haka wannan hadisin ya ƙarfafi duka abubuwan da muka taho a baya muna ta magana a kai kenan, na wajabcin mai karuwa yayin biyan buƙata. To wa'anha, an karɓa daga gare ta dai, ita na Aisha ɗin, Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja min al-gha'iti, ya kasance idan ya fito daga wato kwari, bayan gari, ƙala, sai ce, gufaranaka, muna neman gafararka, muna neman gafararka ya Ubangiji. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa kenan idan ya fito daga bayi, gufaranaka, muna neman gafararka. To menene hikimar da ta sa shugaba sallallahu alaihi wa sallam in ya fito daga bayi yake neman gafara Allah? To da farko dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi ne, ma'asumi ne. Saboda haka duk wata gafara da ya nema to yana koya mana ne, yawwa, yana koya mana, amma shi ma'asumi ne. Dan haka Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu da aka tambaye shi kan menene ma'anar tuba da Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, haƙiƙa Allah ya yi tuba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi? Aka tambaye Shehu Tijjani, saboda shi dai ai ma'asumi ne. To me ma'anan tuba a haƙƙinsa? Sai ya ce shine ma'anansa haƙiƙa Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai saba mai. Shine ma'anan taubatu a nan. Yawwa, fassarar da Shehu Tijjani yawa gurin kenan. Yawwa, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar, to su kuma su ba masu mai ba ne. Yawwa, su ba masu mai, amma Annabi sallallahu alaihi, yawwa, su an karɓi tuban su. Yawwa, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuba ma'anarsa a haƙƙinsa ya bambanta ga shawaran halitta, alaihi salatu wassalam. Yawwa, to wannan shine abin da yake. To da haka wannan gufara kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafararka ya Ubangiji, to yana nuna wasu abubuwa da za mu koya. Sai mala ya ce istighfarur rasul Sallallahu alaihi wasallam min tarkihi zikrallah, wato istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na barin sa ambatan Allah waqta qada'il haja, lokacin biyan buƙata, wai shine yasa manzo Allah ba an ce in an shiga ban ɗaki kada a yi magana, to tunda aka hana magana ma, to kuma zikiri ka gafa a guri na da ta sa ba za a yi ambatan Allah ba, ba za a yi karatun Alqur'ani ba. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyani, yana ambatan Allah a duk yanayinsa. To dan wannan yanayin da ya zauna dan lokacin nan da bai ambaci Allah ba, shine da ya fito ya ce astaghfirullah, ya ce gufranaka, ina neman gafararka wannan lokaci da ya zo ya wuce ban. In ji wasu suka ce shine ma'ana. Wasu kuma suka ce a'a, wato ita wannan ni'imar duk abin da za ka yi ba za ka gode mata ba, za ka iya biyan haƙƙin godiyarta ba. Duk abin da ka faɗa, ni'imar da ka yi ta, tashi zaune Ahmad, ni'imar da ka yi ta aka yi maka don biyan wannan buƙatar, duk abin da za ka yi na godiya ba za ka ba da haƙƙin ni'imar ba. To da haka wannan ni'imar da aka yi maka, duk abin da ka faɗa, in alhamdulillah za ka ce, in me za ka faɗa ba ta kai ta biya abin da aka yi maka na wannan ni'imar ba. To shine ka ce ina neman gafara ya Allah, ba zan iya biyan godiyar wannan ni'imar ba. Ai ba ƙaramin ni'ima ba ce, ba ƙaramin. To wannan a ba wa mutum lafiyar, yanzu aka ce ai duk saɗawa ta wani mai mulki, wato a ji tsoron Allah, duk wani kwamboyi da ake wa mai mulki da wata barazanar tura mutane, in Allah ya nufi kama shi, idan aka tare bawali kawai nasa, ko ba haka ba, shi ne ake ganin sa available ba. Shi talaka yana ganin saboda Allah bai bashi kuɗi ba kamar Allah bai mai wata ni'ima ba. Wani haka yake gani, ya dinga ƙunƙuni, ya dinga bita, ya dinga surutu saboda wai bai da kuɗi. Zai shiga bayi ya lafiya lau, zai ci wake da shinkafa, ya can an jima ya fita majalisa ya ga an kawo alale ya kwasa, lafiyarsa, ya ci ɗan wake, a ka nama ya ci, duk lafiya lau ya ce abinsa, ba yi da kuɗi ne. Wancan kuma fa ga kuɗin da yawa, amma an ce kakka ci kaza, kakka ci nama na sa, kakka ci gishiri, magi ma ka a ci, miya ma a yi ma tumatiri kawai a faffasa shi a ɗan dafa shi, shine miya. Sannan abinciccika ma irin su shinkafa akwai kaza a ciki, akwai kaza, kai kuma kana da kaza da kaza, in suka haɗu zai haifar ma da matsala. So ka fi cin ganyayyaki. Kaga dai mutum ya koma akuya, ya ce ka fi cin, bai sani ba, sai a ce masa ɗan ganyayyaki na bala'i, sai a ce maka ɗan ganyayyaki, a ce irin su kabeji, irin su salak, irin su waye, a ɗan yayyanka, sai a ce wannan zaka ci. Shaura kuwa duka. So idan kai Alaji ne, a gidanka ana taruwa a ci abinci, sai a fito duk a zuzzubo musu kaji da waye da waye da waye, kai kuma Alaji sai a zubo maka ganyayyaki, sai a zo a ajiye, kana kallo suna ci, kana sha'awa, kana marmari, kana buri, amma an hana, an ce kakka ci madara, ita ma sau madara da nono saboda akwai maiƙo a ciki, so kada a yi kaza saboda shi ma akwai madara, an hana, zai haddasa matsala. So duk wani abu na daɗi sai a hana, sai a dada mutum a ce kaza abu ma, sai a ce yauwa sukari kuma a ce ba za ka sha ba. Saboda haka ko kunu ne aka samo kuma a yi shi da dusar ma, da dusa-dusar, kada a tace wannan dusar, ita zaka abu. Eh, sai a ce kuma su zogale ma duk a haɗa alaƙa da su saboda yana da kaza, yana da kaza. Duk dai abin da yake na talakan sai a ce shi mutum zai ci. To shi talaka duk Allah ya ba shi lafiya, amma saboda kawai a ganin shi bai da kuɗi sai ga Allah bai mai ni'ima saboda rashin sani. Kuma fa ga uwa uba ni'imar musulunci ba. Wani yana nan talakan ne fitik, Amma kuma sunan shi Christopher ko Osande ko Mande ko wani abu dai. Baya sallah, ga wahala, ga kuma rashin yadda da Allah. Kai kuma aka yi ma kyauta ta musulunci, kai sallah, kai waye, amma wai kawai kai kuɗi ne baka samu ba, wane ya samu kuɗi, wane ya samu kuɗi, shikenan. A fakaice haushin Allah kake ji, fitowa ne ba za ka fito ka faɗa ba. Sai mutum ya ta ƙunƙuni, ya ta zantuka, to wa kake da wa kake, waye mai bayarwa, mai waye mai hana? Allah ne. Sai ka zo kake ta bori, kake ta surutu, da wa kake? Ka gani? So ka ji na wannan ni'imar in aka riƙe ta, ai ana hikaya ko wani malami ya ce da wani sarki wai Allah ya bashi ikon bayan gari, aka yi duka saboda wai ya raina sarki. Ya ce to shikenan, Allah kada ya bashi ikon hakan. Aka kwa riƙe abin, sarki kan aka shiga jalala.
Ba bayan gari.
Eh, mutum ya tuna mu muna yin tafiya, ai ka tafi wani state daga wani state, kuma wani zubin tafiyar ta kama a mota haya zaka tafi. Dan Allah mutum ya tuna idan irin yanayi na buƙata ya kama shi yana halin tafiya, duk duniya ji zai babu wani abu da yake so kamar ya samu wata dama da zai sauke wannan nauyin. In ka ga mutum yana ƙyanƙyamin banɗaki, bai shiga halin la haula wala quwwata illa billahi. Idan mutum ya kai wannan abin da wato mu a yaren muke ce masa wai ƙadami, in mutum ya kai wannan mutuƙar ƙarshen ƙololuwar, to duk wata ƙazanta da take bayi wallahi baya ganin ta, sai sanda hayya ya fara dawowa hayyacinsa, sannan kuma sai ya fara ƙyanƙyamin ya ga ya a nan ma yake wannan. To dan girman wannan ni'imar ta bayan gari da ka shiga kai lami lafiya ka fito, to in alhamdulillah ma bata isa ka biya ka gode wa Allah iya shine manzo Allah ya ce muna neman gafarar ka ya Allah. Wannan ni'imar girman ta ya kai mu nemi gafarar ka, saboda bayi ba za su iya biyan haƙƙin wannan ni'imar da aka yi ba, ko ta bawalin ko ta bayan gari. Sai baka ji an ce an kai mutum asibiti, so ake yi bayan gari, an kai shi asibiti, ce ai bai yi bayan gari ba, gashi gashi.
Wani babban mutum. Wallahi aka zo likita ya gama, aka ce za a biya kuɗi 700 akan a soke mai fitsarinsa.
Inna lillahi wa inna
Yaran ƴaƴansa sun biya kuɗin. Kawai suna zuwa suka ce baba an biya za a je, kawai sai kama kuka. Suka ce baba ne bai babban miliyan ne za mu iya biya ba.
Dan ka samu lafiya.
Sai ce shi kukan da yake duk shekarun da ya ne wa Allah fitsari kyauta. Ba gani ba ko sisi.
Ba ko sisi. To
Yau yanzu wai sai an biya wannan kuɗi sannan.
ai wannan ka ya kamata mu gaya duniya.
Gaskiya.
Dubu kaga kenan yanzu mu kaddara duk in mutum ya yi bawali so uku a rana, kuma yanzu wannan issar da ka bayar ta yiwu ba yanzu ba ne. To kaga in yanzu ne kuɗin ya ƙaru, to mu kaddara ma 700,000.
Ka ba
Kaga kenan in mutum ya yi bawali so uku a rana, yana yin 700,000 so uku a kyauta, bai sani ba. Shi yasa kaji Allah ya gaya mana, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ƙididdiga ni'imar da Allah ya muku za ku yi, ba za ku iyakance ta ba. Amma abun yana bani mamaki ƙwarai, ka ga mutum ya zauna yana ta surutai, yana ta faɗan maganganu wai kawai saboda bai da kuɗi. Duk waɗannan ni'imomin ya manta da su. Ko jiyan nan muna magana da wasu, an faɗi wani hamshaƙin mai kuɗi. Na ce billahi lazi wannan kuɗin azaba ne ba ni'ima ba ne. Na ce wannan kuɗin azaba ne ba ni'ima ba ne. Duk mai hankali ba zai so su ba. Sidi duk kuɗin da za a ce, duk kuɗin da za a ce yanzu ya kai miliyan 1000, kusan ba ya zama azaba ne. Duk kuɗin da za a ce ya kai, wallahi tallahi, wai a ce ya kai miliyan 1000, to an fita daga haddin burgewa da daɗi da abu, ya zama bala'i. Amma da yawan mutane ba su ganewa saboda ba su je gurin ba. Amma an ka kusanci waɗanda suka je gurin, kuma ka Allah ya sa ka ɗan yi rayuwa da su, ko wani abu ya haɗa ka da su, kaga kai kawowansu da waye ɗinsu, Sai ka gode wa Allah. Na farko dai duk wanda zaka ga kuɗinsa ya kai biliyan 1 nan ko, to yanzu ina gaya ma duk 100 to 95 akwai wannan dokokin a kansu na kayan ciye-ciyen nan.
Akwai rashin kwanciyar hankali.
Akwai ai shi abin da yasa aka samu yanzu shi talaka
Kullum kana cikin bala'i, wanda ya tare, wanda ya tare, kuɗi yana ruwa, kaya yana ƙasa, masifa ce
in ya je aka ce masa yawwa, to ta bala'i. To yanzu shi talaka in ya je aka likita ya ce masa kakka ci kaza kaza, yana fitowa zai zagi likita.
Ku saurara sa.
Sai mutum ƙaryar banza, to me za mu ci? Saboda haka yana fitowa zai ɗora abinsa ya kuma zauna lafiya.
Kuma ya zauna lafiya.
Amma shi kuwa tsoron kai ya mutu, ga kuɗi yana tsoron kai ya mutu, duk abin da likitan ya ce masa kaza kaza haka zai ta haƙura.
Sai da kuɗi.
Komai sai a ce nasa daban. Ko wani da na sani sa'anmu ne, in ya girme ni bai fi watanni yawan, amma yanzu an sa mai doki, shi da kansa yake ce min ganyayyaki yake ci, ganye aka ce ya ta ci.
Kaga shekaru ba su tura ba.
Eh, kwata kwata.
Bala tana fara
Ballantana a fara tana ya an tsufa dama ai an ci an daɗe ana ci a baya, to bai fi haka ba. Amma mutum yana zaune duk abin da aka samu, kai fa baka damuwa da tsaftarsa ba ma ba. Haka kawai za ga ɗata ana siyarwa a hanya, mutum ya ci kawai kurmus kurmus zai kama hankalinsa kwance. Amma shi wannan fa in aka sai an wanke, an wanke kofi ne na shayin nan yanzu misali, bayan an abu sai an saka leda ma, sai a zuba shayin a ciki, saboda dai wai duk dai preventing a kiyaye ka a mutu. Shi ne ka a mutu. Kai ko talaka ba abin da ya dame ka. Wato talauci akwai ni'ima a ciki, kawai ba ma san sani. Amma dai a roƙi luɗufi. Shi luɗufi shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wato komai a tsara maka shi daidai. In imtihani ne zai zo a sa maka ƙarfin ɗauka, saboda duniya dole a yi imtihani. Ka yaudari kanka in ka ce wai zaka zauna lafiya, ka yadda da Allah a duniyar nan wai ka zauna lafiya komai ya tafi daidai, to ka yaudari kanka. Abinda babu kake nema. Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani da mu kuma ba za a jarrabe su ba. A sun yi ba daidai ba. Walaqad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce wanda suka gabace su mun jarraba su. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, dan Allah ya bayyana wanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Wala ya'lamanna al-kadhibina, dan kuma Allah ya bayyana maƙaryata. So wani yana da'awar shi na Allah ne, shi kaza shi kaza, sai Allah ya dan jefo wani yanayi. Eh, ana jefowa kuma ya kama raki ya faɗi. Bai ci, to ai shi haƙuri ana yin sa lokacin da musiba ta kama ka lokacin farko. Sai ka mai da lamari ga Allah ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Amma sai da ka gama babatu, ka gama mita, sai kuma aka ce ya haƙuri, ya ce to ba dole haƙura ba, in ban haƙura ba ya zan yi, ba lada.
Kuma dole sai ka
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta makabarta, sai ya ga wata mata tana ta rusa kuka akan wani kabari, ɗanta ne a kabarin, yaro ne ya rasu, take ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wance ki hasabci lada. Bata san Annabi ba ne yake magana. Sai ta yi ilaika anni, tafi ka bani guri, fa innaka lam tusabbi musibati, ai dan ba kai aka yi wa irin musibar da aka mun. Manzo Allah ya tafi, ya mata uzuri, ya san bata san shi ba ne, sai ya tafi ya rabu da ita. Da ya tafi sai aka gaya mata, aka ce ke kin san wa kika gaya magana? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ta ji wata bala'in da yafi wanda take ciki, sai ta tashi ta ruga, tana zuwa ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wallahi ban san kai ba ne, kaza kaza kaza. Ya ce mata innamas sabru inda sadamatul ula. Shi haƙuri ana samun ladansa ne lokacin da musiba ta kyarme ka a farko, ka haƙura, lokacin kake samun ladan. An fahimta? Amma kun yi zage-zage, ka zage ya zage, kuma a ce an yi haƙuri, ba lada. Lokacin da ya zage ka kai aka ce haƙuri, ka shiru, na haƙura, ka samu ladan. Lokacin da ya dake ka aka ce haƙuri, ka bari, ka samu ladan. Lokacin da mutum ya ma laifi a titi, aka da ya ma laifi ya ce dan Allah ya haƙuri, to ka haƙura, to shikenan. Amma ka maka laifi a titi ka ce ya ce ya haƙuri, to ka riga ka cuce ni, in ban haƙura ba ya zan yi? Ga wannan ba lada.
kaga ya ba.
Yawwa, ba ka yi ba magana, so ba lada. Ina ba ta an fahimta. So sai mun koyi darussa na Akwai dai in kana cikin society zaka ga abubuwa da ake, wato kaga wannan musiba da Allah ya ɗoro mun, kai wannan munin magana ta kai cewa ai wannan musiba dai Allah ne ya ɗoro mana ita, kai wannan in ka yi ta a gaban annabawa wannan sai su ji kamar su nutse. Wannan magana takadu samawati wal ardu, to takadu mene tana tsagewa wata kirul jibala hadda ko ai wannan magana yayi sama ta fashi akan ta dai kace wannan musiba da Allah ya ɗoro mana, wa ya ce ana faɗa haka? Ai ba a faɗa. Ci wannan rashin lafiya da Allah ya ɗoro mun, wa ka taɓa ji ya faɗa haka? Ba a faɗa. Yanzu rashin lafiyar da Annabi Ayuba yayi, wa ya ce ya anni masani shaytanu ya ce, amma ya san ai Allah ne mai ɗoro shi, ya bai ce saboda ladabi. Shaiɗan ya same ni da rashin lafiya da raɗaɗi da azaba da wahala. Bai ce Allah ya ɗoro mu, haka ya faɗa. Aljanu suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ba mu sani ba, sharri ake nufi da 'yan duniya ko kuma ubangijinsu ya nufi shari'a gare su. Kaji sharri ne ba su ce Allah ba. Sharri Allah yake nufi da su ko alheri? A sharrin sai suka kawar, ba su faɗa Allah ba a ciki. Alherin kuma sai suka faɗa Allah a ciki saboda ladabi. Wannan Yusha abun nuni, fa ansahu shaytanu dhikra rabbi fa labisa fi sijni bi a kisa Annabi Yusuf. Sannan shi ma Annabi Musa da fatahu, wai qala Musa li fatahu la abarwa ta abluga majma'al bahrain am amdiya huquba falamma balaga majma'a bainihima nasiya huta wa fattakhadha sabilahu fil bahri saraba ko qala zalika ma kunna nafartadda ala atharihima qasasa fawajada abdan min ibadina a bayan falamma jawaza qala fatahu atina gada ana laqad laqina min safarina haza nasba qala menene iza awaina ila sakarati ara'aita iza awaina ila sakarati fa inni nasitul huta sai ce wa ma an sani wa illa shaytanu an azkura. Baka gani ba lokacin da na manta kifin nan, ba wanda ya mantar da ni kifin nan shaydan ne, bai ce Allah ba.
Ce ka
An fahimta? Saboda ladabi. Amma yanzu kawai mutum ya ce wannan bala'i da Allah ya ɗoro mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai ba a faɗa. To mutane suna buƙatan wato orientation. To kuma karatukan da ake yi sai ya zama kuma duk ba waɗannan adab ɗin aka fi mai da hankali ba, wanda kuma su ne za a koya mutane ladabin mu'amala da Ubangiji sai a samu sauƙi. Wannan al'amuran da suka hargitse na rayuwa ake ta ganin in aka koya wa mutane ya ake mu'amala da Allah sai a samu sauƙi. Mutane sai su zama ya in na shiga yanayi kaza me ya kamata in yi, in na shiga kaza me ya kamata. To sai to ka gani wata maganar ƙwaya ɗaya ta ja mutane musiba gaba ɗaya.
Inda an ce a Los Angeles an yi taro suka ce ba gode Allah.
Haka suka yi taro aka ce kwana biyu su ko menene su ba wani kaza kaza suka faɗi maganganu irin wannan, Allah ya turo da wannan musiba ta zo ga ta nan abin da ta yi musu.
Kawai sai
To ka gani wajen roƙon ruwa.
wajen roƙon ruwa. Duk magana ce kawai mutum.
Ai wato abin ba a cewa komai, amma dai a hankali a hankali mutum yana koyon mu'amala da Ubangiji sai ga al'amuransa suna tsaruwa, bai tamuwa da tashin hankali wanda zai haifa masa a ce jini ya hau ko mene. Wallahi ba za ka gamu da wannan ba. Lami lafiya komai ka san da gare shi ne zuwa gare shi ne, kuma ka san Allah zai ɗauki alheri yana tafi kaza kaza irin waɗannan abubuwan. To yanzu duk ba wannan aka fi damuwa da shi ba. To da haka wannan ni'imar da aka yi ta bayan gari ita ce manzo Allah sallallahu alaihi yake koya mana cewar ni'imar ta fi ƙarfin ka ce wato alhamdulillah ko kai shiru, ce gufranaka, muna neman gafararka. Ina ba ta an fahimta shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi, me yasa? Na farko ka ci abincin dan wake, tubani, taliya, shinkafa, wake, duk fa kai injinan da suke markaɗa naka ne, kai kake aikin su da suke markaɗa abincin da waye, ka san inda suke, ka san ya aka jona su, Ka san wayarin ɗin da aka musu, ka san sabis ɗin da aka musu, da irin baƙin man da ake sa musu da menene duk a cikin da wayarin ɗin wayoyin da suke na hanji da waye, ka sanya aka kai dai ba ka tura ba kawai ya tafi. To shine na farko da ka shuka, shi ya fitar da shukar, da ya fitar ya sa ta yi 'ya'yan. Afara'aytum ma tarusu a antum tazra'unahu am nahnu zari'una. Allah ya ce ku bar labari abinda kuke nomawa. In kun yi shukar, ku kuke fito da yabanya ko mu muke fito da ita? Allah ya ce in mun so ba yi mu sa shi karmami ba, ku shuka din ya fito mu busar da shi bai yi ba. Akwai wanda ya isa ya ce ya kenan? Law na sha'u la ja'alnahu hudaman fazaltum tafakkahun. To ya ka shuka, ya fito da shi, ya tsirar, ya zama abinci, ya baka lafiyar da za ka yi noman, ka tashi kai abin da za ka yi, ka kai kasuwar, ya sa ni'ima a siya. Kai da za ka siyo ba kai noman ba, ya baka kuɗin da za ka siyo. Ka siyo, an zo ya baka damar da za a sarrafa a dafa, an dafa, ka ɗiba ka ci. Da ka ci, a ɗa'a maka ko a ɗa'amahu, ya ciyar da shi abincin, sun mahadamahu, ya narka maka shi. Sannan ya aka waru wanda jiki yake buƙata, aka mai da shi jini, ya yawo ya circulating a jiki, ka samu energy ka kai kawo. Sannan kuma wanda ba a buƙata aka tura shi inda zai fita, kuma aka sauƙaƙe maka fitarsa, aka wanzan ma da abin da zai amfane ka. To manzo Allah yake gwada mana mu gane gode wannan abin gaskiya ba za in ko me kace baka gode ba. Saboda haka sai ne manzo Allah ya koya mana mu yi istighfari, ya koya wa al'ummarsa su istighfari. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kana gabarin Allah Tabaraka wa ta'ala kiftawar gani, ko a halin biyan buƙata ko a wani hali. Da kaga wannan magana ta fi waccan da aka ce istighfari yake saboda a lokacin ya bar ambatan Allah kaza kaza. Wannan magana ta fi, saboda ta fi bawa annabi girman sa. Ko a wani hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rabkana gabarin Allah ba, ko a wani hali. Yana muraqaban Ubangiji. Menene muraqaba? Kana ganin Allah yana ganin ka kuma yana tare da kai. Ko ittaqillah haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. To kana ganin Allah yana tare da kai tabaraka wa ta'ala, yana kuma ganin ka. To manzo Allah duk inda yake yana ganin ka, yana tare da Allah kuma Allah yana ganin sa. So wannan hadisin ya koya mana, mutum biyar suka fidda hadisin, Abu Hatim ya inganta shi da Hakim. Hadisin ya koya mana neman gafara daga Allah bayan fitowa daga biyan buƙata. To ana ƙarawa addu'ar ran nan mun an biya addu'ar shiga bayi. In mutum yana yin ta ba shi ba aljani, za a kare shi daga aljan. Aljani ba zai gan shi ba kwata-kwata. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ba yadda za a aljani ya ganka. Za ka shiga ka fito an sa maka shamaki da su. To in ka fito kuma za ka shiga da kafar hagu kamar yadda muka faɗa. In ka fito za ka fito da kafar dama. In ka fito da kafar dama sai ka ce gufuranaka. To akwai ruwayar Sayyidina Anas wadda Ibnu Majah ya rawaito ta, cewa bayan an fito ka ce gufuranaka kuma sai ka ce alhamdulillah allazi azhaba annil adha wa afani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da al'adha, wato cuta ga barina, ko abin kyankyami ga barina, wa afani kuma ya bani lafiya. To sai a faɗi wannan, baya ce gufuranaka sai ya ce alhamdulillah allazi azhaba annil adha wa afani, alhamdulillah allazi azhaba annil adha wa afani. To haka mutum zai faɗa, wato na gode wa Allah da ya tafiyar da abin kyankyami, abin cuta anni ga barina, wa afani kuma ya bani lafiya. Hadisin ya nuna mana wato kwaɗayin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, wajen bibiyar asar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato har lokacin fitowarsa daga bayi ma sahabbai sun saurara su koyo wani ilimi wanda za su ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su aikata kuma su koyawa wanda za su zo baya. Gashi har karatun ya zo mana, ba dan sun je sun yi wanda ba mu san ya ake yi ba, da karatun ya kubuce mana. Saboda haka ina ganin mun samu hadisi guda biyu ko sai mu kwana anan insha Allah. Rana ita yau sai mu ai bayanin da aka yi shi ma ai karatu ne. Yauwa in Allah da rana ita yau sai mu tashi kan an ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Walhamdulillah wassalatu wassalamu Ala rasulillah.